Wani tunani ne ke zuwa muku a lokacin da kuke shan zoɓo? Amfanin shi ga lafiyarku ko kuma dai kawai santin daɗin shi? Bincike ya nuna zoɓo yana iya rage hawan jini fiye da yadda ake zato, kuma yana da matuƙar amfani ga zuciya, jini da sauran sassan jiki. Wani bincike da aka buga a mujallar Harkar Cimaka ya ce an bai wa mutane masu hawan jini kofuna 3 na zoɓo a rana na tsawon makonni 6, inda aka gano cewa shan zoɓo na rage hawan jini na systolic da kimanin maki 7 idan aka kwatanta da waɗanda ba sa shan zoɓo. Bugu da ƙari, binciken da aka yi na Molecular Nutrition ya nuna cewa sinadarin da ke cikin zoɓo na taimakawa jijiyoyi su yi aiki yadda ya kamata, kuma suna rage kumburi a jiki da ma rage ƙiba. Haka kuma zoɓo na da sinadarai masu taimakawa jiki wajen rage gajiyar cell da ƙara antioxidants waɗanda ke tallafawa lafiyar jiki gaba ɗaya. Zoɓo fa bai tsaya a nan ba, don yana taimakawa narkewar abinci, ƙara kuzari da tallafawa garkuwar jiki saboda yana ɗauke da sinadarai masu amfani da vitamin C. Amma fa likitoci sun gargaɗi cewa yawan shan zoɓo na iya rage hawan jini fiye da ƙima, kuma zai iya haifar da matsalolin ciki. Ga mata masu juna biyu kuma su guji shansa da yawa. Kuma kuna cikin masu shan zoɓo ko kuwa? Bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.